Ka ce wai ai ta ingiza gwamnati ta je ta yaƙe su, wai wane ingizawa ne ba a yi ba na aje a yaƙe su? Kuma wane yunkuri ne ba a yi ba? Yanzu ko lokacin Buhari, Buhari ai har ya gama gwamnatinsa shi bai yarda da tattaunawa ba. Ya ce ba zai yarda ba a yaƙi, amma yaƙin ya yiwu ne? Shi da kansa ma ya sa kaki ya je Zamfara, ya ce a zagaye dajin, kar a fito sai an kashe kowa. Ya yiwu?
Wannan rigima da ake yi ta Bello Turji da ire-irensa, babu wanda ya kai gwamnatin Najeriya laifi.
Wallahi da na ga wani bidiyon Asadu Suna heda na yi kuka saboda irin sharrin da wasu suke bin sa da shi.
Biyo bayan takaddama da take ci gaba da barkewa tsakanin al'ummar arewacin Najeriya akan matsalar rashin tsaro, aka samu mabambanta ra'ayi akan yadda za a kawo ƙarshen wannan fitina, wanda wani ɓangare suke kira da cewa a yi sulhu, wani kuma ɓangare suke cewa kawai a yi amfani da ƙarfin jami'an tsaro domin kawo ƙarshen wannan matsala baki ɗaya. Sheikh Abdullah Mahmud ya aika sako na musamman da ma tsokaci a cikin huɗubar da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya gabatar a yau.
Na farko, a rigimar da ta taso a cikin kwanakin nan, wanda alal hakika wannan tataburza ta rigima da ta ɓarke a tsakanin ɓangarori guda biyu na malamai, wanda alal hakika matsala ce mai tayar da hankali idan mutum ya kalli yadda al'amarin yake tafiya, wanda wannan ya zama ya lazimce ni kuma ya wajaba a kaina na yi wannan bayanin da yanzu zan yi shi game da matsalar wato yaƙar ko kuma sulhu da 'yan fashin daji, Fulanin daji, wayanda suke sace mutane suna karɓan kuɗin fansa. Wannan rigima da ta ɓarke a tsakanin ɓangarori guda biyu na 'yan uwanmu masu da'awa, waɗanda suke ganin abin da yake tilas shine a yaƙe su, maganar sulhu bata taso ba, don haka suna sukan lamirin sulhu, da kuma waɗanda suke ganin babu laifi a tattauna da su don a samu maslaha. Da farko abin da nake so na ce, kowanne daga cikin ɓangarorin guda biyu, wanda yake cewa a yaƙe su shine dama asali a yaƙe su, kuma har gobe gwamnati bata fito ta ce ta daina yaƙar su ba. Saboda haka wanda ya ce a yaƙe su, dama wannan shine asali. Asali shine duk wani wanda ya ɗauki makami a yaƙe shi, a kawar da shi. Waɗanda kuma suke cewa za a iya tattaunawa da su, wanda su ne suka fi shiga matsala, su ne ake ta fuskantar musu da tuhume-tuhume. Ya kamata a fahimci kowa kishi ne da tsare rawuka yasa yake faɗin abin da yake faɗa. Babu wani wanda yake da wata mummunar manufa tsakanin wanda yake cewa a yaƙe su da wanda yake cewa a tattauna da su. Amma tunanin cewa a tattauna da su ya zo ne bayan an kwashe tsawon shekaru ana yaƙin, amma yaƙin bai haifar da wani ɗa mai ido ba, bai yi wani tasiri ba. To kuma a bisa ka'idar da Bahaushe ke cewa idan hagu ta ƙi a koma dama, tunda an yi yaƙin, an yi yaƙin, ba a samu natija ba, sai aka ga me zai hana a tattauna da su. Kuma ko a rigingimun da aka yi na Boko Haram, wannan batun ya taso cewa me zai hana wayannan mutanen a neme su a tattauna da su don a tsare jinanan musulmi. To ni abin da bai mun daɗi ba a ciki wannan tuhume-tuhume, wanda wannan kuma mu ɗabi'ar mu ce a Najeriya, duk abin da muka saba a ciki sai mun keta alfarmar juna. Wato idan muna saɓani da kai akan abu kaza, ni ina cewa eh, kai kana cewa a'a. A madadin abu da ya wajaba a kanmu mu kyautata wa juna zato, a'a, sai mu wato kauce wannan, sai mu koma tuhumar juna da keta alfarmar juna da cin mutuncin juna, wanda wannan shine ya watsa al'amura sosai a ƙasar nan. Wallahi abin takaici ne, kuma shine bambancin saɓaninmu da na magabata. Su na magabata sun yi saɓani fiye da mu, sai dai bambancinsu da mu suna kyautata wa junansu zato, mu kuma ba ma kyautata wa junanmu zato. Da na saba da kai, wai sai na ɗauka cewa wannan abin da nake kansa ka fahimce shi, ka gane shi, son rai ne ya sa baka yadda ba. Kai ma sai ka fahimci haka. To don Allah yaushe za mu fahimci juna? Saboda haka daga nan sai na ji cewa komai zan iya gaya maka, kai ma sai ka ji cewa komai za ka iya gaya ma, sai ya zama a ƙarshe wato komai ya lalace. Wanda wannan wallahi ba daidai ba ne. Wallahi billahi tallahi, zaton da nake da shi Ni kaga ra'ayina, ku dai nan masu sauraro na kun san ra'ayina, ni ra'ayin sulhu ne. Kuma ba wai da waɗannan ba, ni duk ma wani wanda ake rigima da shi a Najeriya, ni a ra'ayina in dai za a iya tattaunawa da shi a tsagaita wuta, to a tattauna da shi. Saboda mu yaƙi ba irin wanda ba mu gani ba tun a rigimar Boko Haram. Mun fahimci galibi yaƙi a ƙasar nan, aka ce wata rigima ta taso a je a yi shi, ƙarshe fitinar tana ƙarewa ne akan waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Sai ya zama shi wanda ake so a yaƙan ba a yaƙe shi an kawar da shi ba, kuma a ƙarshe waɗansu da ba su ji ba, ba su gani ba, su ne abin yake affecting ɗinsu. Mun ga haka jama'a, ko ba mu gani ba? Mu da muka fito daga jihohin Borno, Yobe, Adamawa, mun gani. Ƙarshe sai kaga abin so ake a kawar da shi, kuma sai kaga ƙara faɗi yake. To haka shi ma wannan rigimar ta Fulanin daji, da abin na a jiha bai wuce guda ɗaya ko biyu ba yake ta faɗi har ya zo ya ci wasu jihohi, ya zama ya tafi wajen jihohi huɗu ko wajen biyar ko abin da ya kama da haka. To wannan yasa waɗansu, saboda ganin irin rayukan da ake rasawa a cikin wannan al'amari, suke ganin to me zai hana a tattauna da waɗannan mutane don a tsare jinanan da suke zuba. To amma kun san ita al'ummanmu, wato wata irin al'umma ce wanda ta haɗa abu da yawa a cikinta. Yanzu kaga mutanen da suke 'yan siyasa da yawansu suna maraba da zubar da jini da ake, saboda suna kamfen da shi. Saboda haka su so suke abin ya ci gaba da wanzuwa don su ci gaba da ɓata waɗanda suke riƙe da madafun iko. Ai mun ga haka a lokacin da wato a Goodluck yake kan shugabanci, sai aka nuna duk wannan maganar zubar jinin shine, kuma daga an kawar da shi an daina zubar da jini. Ba haka ba ne? Haka aka yi ta kiran mutane. Hankalin 'yan Najeriya bai kwanta ba sai da aka kawar da shi. Da aka kawar da shi an daina zubar da jinin? Ba a daina ba. To haka 'yan siyasa suke. In jinin al'umma ya zama abin kamfen, to wannan al'umma ta shiga uku. Mu kuma yanzu a kasashenmu na Afirka, musamman a Najeriya, wallahi abin da yake faruwa kenan. Wallahi na rantse da Allah, a ce an kashe mutum kaza, akwai da yawa daga 'yan siyasa wallahi a ransu daɗi suke ji. Ko da zaka ga sun fito suna nuna alhini da juyayi da takaici, a ransu haka suka so. Ko da ba wai ba ce nake su suka sa a yi ba, amma dai suna jin daɗi don sun samu abin da za su ɓuya su yi kamfen da shi. To ba a kamfen da jini. To wa'annan suna cikin kuma wa'anda suka fi kausasa harshe akan masu cewa a tattauna. Saboda haka sai ɓatanci, sai kaza, sai kaza. Akwai abubuwa wanda ba amfanin kai magana akan su, saboda su mutanenmu, wato Allah ya yi su waɗansu irin mutane ne wanda ba sa kallon haka'ik. Amma wannan kadiyar, in dai magana za a yi ta Allah ta gaskiya, ko za a mutu a tashi, wannan abin da muke cewa in dai za a tattauna a samu mafita, abin da ya fi kenan. Wannan maganar tattaunawar bata taso ba sai da aka kwashe tsawon shekaru ana yaƙin, aka ga bai kawo ƙarshen abun ba. Sannan magana cewa to me zai hana a tattauna ta taso, kuma sai ya zama an ga wasu wurare su talakawan ne ma ba da gwamnati ba, su da kansu suka yi yarjejeniya tsakaninsu da 'yan wannan masu ta'addancin, aka ga sun samu sauƙi. Sannan a wasu wuraren aka kukulla, kamar yanzu yadda aka yi a jihar Kaduna, yankin Birnin Gwari, wanda kullum ana misali da shi, an dawo ana noma, harkoki sun dawo. Duk da cewa akwai abin da su waɗannan masu ta'addan suke yi, inda aka yi yarjejeniya aka kulla a sulhu da su, sai su tsallaka su bar wajen, sai su dinga yin ta'addancin a wani waje. To dama duk wanda yake cewa ai sulhu, ai ba cewa ke ko ai sulhu haka a buɗe ba. Sannan kuma fa kowane yanki cikin waɗannan yankunan suna da mutanensu. Yankin Birnin Gwarin suna da fulaninsu, wanda waɗannan fulanin su ne kan gaba wajen wannan ayyukan. Shi yasa da aka yi yarjejeniya da su, har yanzu wajen yake zaune lafiya. Har ma akwai waɗanda daga cikinsu sun so su ɓalla yarjejeniyar, wallahi su suke kamo su, su da kansu su kashe su wallahi. Saboda me? Saboda su kansu sun gaji da abin da yake faruwa. To waɗanda kuma su ba su yadda su daina ba, sai su bar wannan wajen, sai su tafi wani waje, tun da nan an kulle yarjejeniya. To fatar mu shine a samu wata yarjejeniya da za ta kawo ƙarshen abin gaba ɗaya, shine abin da kowa yake fata. Amma waɗanda suke cewa ai yaƙi, wannan dama shine asali. Dama asali duk wanda ya ɗau makami ya yaƙe shi, a taka mai birki, shine asali. To amma tun da hakan yaƙi, shi yasa maganar ai wannan ya taso, ya zama abin ƙara faɗi yake, ya zama abin yana shafar mutanen da galibi ba su ji ba, ba su gani ba.
Sannan kuma shi abin, duk wanda zai yi adalci, in mutum ya koma diddiginsa da asalinsa da yadda ya faro, ya san matsaloli da yawa sun shiga. Idan har za a dinga kallon ai kaza kaza, ai an kashe uban wani, an kashe uwar wasu, an yi kaza, a dinga ɗauko abubuwan da aka yi, in za a kalli baya fa, gaba ba za ta taɓa yin kyau ba. In za a yi ta kallon wannan cewa to tunda an yi wannan, an kashe uban wani, an kashe, dan me za a ce a tattauna da su? To in an ce kar a tattauna, a ta yaƙin, har yanzu fa wasu ne suke ƙara rasa nasu ubannin, ko ba haka ba ne? In a baya ka ce an keta ma wasu alfarma, har yanzu in aka ci gaban da kuma wasu ne suke ƙara rasa dukiyar tasu, wasu ne ake ƙara keta musu alfarma. To me aka yi kenan? A yanda ya kamata fa mu kalli qadiyar. Kuma yanzu da kake cewa dole sai dai a ci gaba da yaƙi, har yanzu kuma akwai ubannin wasu a hannunsu, akwai iyalan wasu a hannunsu. Su wayannan da iyalansu suke hannunsu suna son iyalinsu. Kuma cewa a ci gaba da rigimar kamar ana jefa nasu iyayen ne da suke hannun wayannan mutane cikin garari. So amma mu kasan nan, idan muka ɗau matsaya akan wani abu, muka ce kaza faufau, aka saka siyasa da ɓatanci da makamantansu a cikin abu, to mu tsaya ma mu ji abun ba ma tsayawa. Da ka kalli alamar maudu'in kawai shikenan sai ka ce, "Ah, kawai kaza kaza," shikenan kawai sai kai hukunci. Shi yasa komai yake dagulewa. Saboda haka wannan tattaunawar, inda za a yi ta yadda ya kamata, wallahi azimi ni ko za a mutu a tashi, kuma ina wannan maganar lillah, la akhafu fi zalika lawmata la'im, tare da cewa na san ra'ayin galibin mutane in kana bin media, amma bana tsoron zargin mai zargi akan wannan, domin gaskiya guda ɗaya ce, kuma daga kinta sai bata. Kuma in ka faɗi gaskiya, je ka kwanta kai bacci. In abin da ka faɗa haka ne, ko baka duniya, wallahi sai ya bayyana. In ƙarya ka faɗa ma, wallahi sai ta bayyana. Wallahi na rantse da Allah, tun daga bakina har zuciyata, ni a Najeriya duma wani mai laifi ni ban yadda a yaki da shi ba. In dai za a tattauna da shi, ni wannan shi ce shine fahimta ta, ita ce akidata. Kai ma kuma ban hana ka kai fahimtar ka ba, amma ni dai a wajena, tun daga abin da na gani a rigimar Boko Haram, na ga cewa giwaye biyu ne kawai suke faɗa, ciyawa ke shan wuya. Abin yana ƙarewa ne akan mu talakawa da ba mu ji ba mun gani. Yanzu in ka ce wai ai ta ingiza gwamnati ta je ta yaƙe su, wai wane ingizawa ne ba a yi ba na aje a yaƙe su? Kuma wane yunkuri ne ba a yi ba? Yanzu ko lokacin Buhari, Buhari ai har ya gama gwamnatinsa shi bai yarda da tattaunawa ba. Ya ce ba zai yarda ba a yaƙi, amma yaƙin ya yiwu ne? Shi da kansa ma ya sa kaki ya je Zamfara, ya ce a zagaye dajin, kar a fito sai an kashe kowa. Ya yiwu? Yana gadon jinya fa ya sa uniform wanda har dariya 'yan Najeriya suke mai a lokacin, saboda yadda ramarsa ta fito fili. Ya je saboda mahimmancin wannan, ya ce ya ba da umarni a ƙarar da su, sun ƙare. Ƙarshe ina 'yan Najeriya ana muna ta bi da addu'a, Allah ya sa a yi nasara, Allah ya sa a yi nasara. Aka kwashe wajen wata 3 an kashe network, an yi menene, ba abin da ba a yi ba, ko ba haka ba ne? Da lokacin ya wuce, abin sai ya zama ma ƙara faɗi yayi. Ai yaƙin ba wai ba a yi shi ba ne, kuma ba wai ba a goyi bayan yaƙin ba ne. A wannan lokacin da shugaban ƙasa Buhari ya ce ai wannan, akwai wanda ya isa ya fito ne ya ce a je a tattauna da su? Addu'a kawai aka ba abin da shi. Sannan ya sake yunkuri na biyu, ba yunkurin da ba a yi ba. Amma a ƙarshe sai ka ga a madadin abin ya yi sauƙi sai ya ƙara fantsama. To ana ta yin haka, a yi yunkuri, in ka ce a ingiza gwamnati ta je ta yaƙe su, to an ingiza ta je ta yaƙe su, bai yiwu ba. Ƙarshe kuma abin ya zo yana shafar waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ka ƙara cewa a ingiza, an ingiza, an kafa ma 'yan banga daban-daban, wani yunkuri ne ba a yi ba? Har matsafa fa an gayyato, aka ba su makamai, aka haɗa su da jami'an tsaro, duk dai wai a kawo ƙarshen abin. An je an yi, duk bai yi ba. Ai ba yaƙin ne ba a yi ba. Amma yanzu kaga saboda son zuciya da yawa wasu daga cikin 'yan siyasa, duk wanda zai ce a tattauna sai su yi mai sharri, sai su ce ai wai kaza ne, ko kuɗi aka bashi ko menene. Wallahi ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wannan yana cikin munana zaton mu. Kuma wannan abun gwamnati ba ta yi ba sai da ta shawarci malamai. Wasu zai su ce waya ɓoye, ba ɓoye ba ne. Sai da ta tara malamai ta shawarce su a kalli wannan abun, aka kalle shi da idon basira. Menene ya fi? Aka karanto yaƙin da tsawon lokacin da aka ɗauka ana yaƙin, sannan wace riba aka ci, sannan aka karanto kuma shi sulhun, ga wasu wurare ɗaya biyu an ɗanyi, ga natijar da aka samu.
Malamai suka goyi baya cewa to lalle ai wannan tattaunawar, amma ba wai kawai a ce a je a tattauna ba, a yi tattaunawa ta gaskiya ta adalci. A yi tattaunawa ta gaskiya ta adalci. Kuma su 'yan siyasar su suke ta kafar ungulu a cikin tattaunawar. To malaman nan da aka gayyata fa shine yanzu ake ta juya abun, sai a ce wai kuɗi aka ba su. Na rantse da Allah ba maganar kuɗi ba ne, ba maganar kuɗi ba ne. Kuma ai kai ka sani, na sani, zai yiwu ne gwamnati ta taso da mutane daga garuruwansu da duk inda suke ta ce ba za ta ba su allowance kuɗin mota ba? Kuma laifi ne? Gwamnatocin musulunci tun zamanin Sayyidina Abubakar da Umar ba sa ba da allowance a mutane in an sa su wani abu? Me ne laifi a cikin haka? Amma ka san mu talakawa, da an yi maganar kuɗi a Najeriya, to duk ɓatancin da kake so ka yi wa mutum zaka masa. Mutanen da suke da zuciya mai kyau akan wannan abun, ko kana da wani saɓaninka da mutum, la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wallahi da na ga wani bidiyon Asadu Suna hede hede na kuka saboda irin sharrin da wasu suke bin sa da shi, wanda na sa akan wannan abun zuciyarsa mai kyau ce. Ni na san shi kuma na san zuciyarsa mai kyau ne akan wannan abun. Zaka iya saɓani da mutum, mu ma muna saɓani da shi abubuwa da yawa, amma gaskiya kai wa mutum adalci. Duk yanda kake jin baka son mutum, kar ka fake da wani abu don ka ga cewa ka ga ƙarshen sa. Ba mai iya ganin ƙarshen wani sai Allah. Da yawa sun sako abubuwa da a zahiri sun fake da maganar ƙasa ko kaza, kamar kishin ƙasa ne yasa ko kishin al'umma, amma suna biyan wata buƙatar su ce ta ransu, suna biyan wata. Kuma mu dama kullun janibin gwamnati shine bai da gaskiya a wajenmu. Mu kullun 'yan Najeriya ɓangaren gwamnati shine bai da gaskiya. Duk rigimar da ake, in ka kuskura ka faɗo kai ne a gefen gwamnati, to kai ne mara gaskiya. Ba haka ba ne? Duk wani abu da zaka faɗa sai a ce hayarka aka yi, kuɗi aka baka. Me ya kuɗin? Me muka rasa? Me Allah bai ba mu ba? Ni ina goyon bayan sulhu, kuma na rantse da Allah kamar yadda na ce, ko zan a za a mutu a tashi akan wannan ra'ayin nake. Kuma wayannan dalilan da na bayyana muku su ne dai, ba wasu ba, saboda na kalli yadda yaƙin yake, na ga na Boko Haram, na ga damejin da aka yi. Saboda haka balle wayannan wanda su ma kansu da yawansu ko mafi yawansu sun gaji, kuma abin yana shafar waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Babu lokaci ne da he mun karanto abun ma tun daga yadda ya fara, tun farkonsa. Ai abu ne da a Najeriya aka yi shi, kuma akan idanuwanmu aka yi shi. Mun san salsalarsa, mun san farkonsa. Kuma ko ina a kowane rigingimun, na wani waje ne yafi na wani waje zama worse, amma rigimar Fulani da makiyaya ai shine tushen abin asalinsa. Duk komai daga nan ya samo asali. Kuma kowa ya yadda gwamnati ita ce mai laifin farko a cikin abu. Har abin ya zo ya zama sakacin gwamnati da rashawa da zalunci irin na da yawa daga jami'an tsaronmu, duk shi ya bayu ga lalacewar wa'annan abubuwa, har abin ya zo ya zama yadda ya zama. Saboda haka wallahi azim, wannan zalika mablaguna min al-ilmi wal fahm, iya abin da muka fahimta kenan. Ni kuma duk abin da na fahimce shi, ba na shakkar in saba da kowa, kuma ba na shakkar na sa kafar wando ɗaya da kowa, kuma ba na shakkar na shiga kowace irin rigima, domin Allah yana tare da gaskiya ne. Saboda haka ko kana da wani saɓaninka da mutum da kuka saba ko kake jin haushinsa, kar wannan ya sa ka ka yi amfani da wannan ka mai ƙazafi, ka mar yarfe, ka masa sharri, ka mai ɓatanci. Ba daidai ba ne. Kuma da yawa daga 'yan uwanmu almajirai da suke suka, wallahi wani dan ba shi aka saka ba ne. Inda shi ne misali aka yaddar mar ya jagoranci abin, ba zai faɗi haka ba, ba zai yi maganganun da yake ba. Hasadul aqran abu ne sananne. Akwai da yawa waɗanda sun rasa rayuwarsu a tarihi a sakamakon hasadul aqran, hasadar abokai akwai ta, wannan kuma tana da yawa.
Wannan rigima da ake yi ta Bello Turji da ire-irensa, babu wanda ya kai gwamnatin Najeriya laifi. Ban ce gwamnatin yau ba, domin sun gaji matsalan ne daga na baya, amma su ma gwamnatin yau ɗin ba mu ga sun ɗauki wani mataki da ya dace ba wajen ganin sun kawo ƙarshen matsalar. Ko dai a dakatar da kiwo kwata-kwata, a ce ba za a yi kiwo ba kwata-kwata, shi kenan makiyayi ya je ya zauna zan ba makiyayi idan haka zai yiwu. Ko kuma a dakatar da noma, a ce ba za a yi noma ba kwata-kwata, shi kenan manomi ya je ya zauna yunwa ta kashe kowa. Za a iya yin haka in an ga zai yiwu. Ko kuma gwamnati ta zo ta yi tsare-tsare na gaskiya da tsoron Allah, ba na siyasa ba, ba na neman kuɗi ba, ba na neman a ci abinci ba, ko wayan koran biri ne daga abin nan, duk a aje wannan a zo a yi saboda Allah. Amma wannan matsala Tun tana ‘yar kaɗan, idan aka kai Bafulatani kotu ya ci gona, ƙila ɓarnar ta ₦20,000 ce, sai a cinye mai saniya biyar zuwa 10 tsakanin alƙali da ɗan sanda da sauransu. Ana nan shanu suka ƙare, ana nan talauci ya zo. To fa idan wani abu ya shigo, zai haifar da wani abu. Sannan kada mu manta, babu wanda ya fi nesa da ilimi irin Bafulatani. Dalili, yana daji. Bafulatani yana daji, yana nesa da makaranta, shanunsa kawai ya sani, kullum shanunsa yake bi. In ba wanda Allah ya sa suka fito birni suka yi karatu ba, suna matuƙar fama da jahilci. Wannan ya sa aka yi musu nomadic education. Duk wanda yake bibiyan tsarin ilimi ya sani wannan nomadic education kuɗinsa sacewa ake yi, wasu mutane ke biyan buƙatarsu da kuɗin. Aka wayi gari an bar Fulanin babu ilimi. Yanzu kai da kaga Bello Turji da ire-irensa, ka san suna buƙatar ilimi na sanin Allah da zai sa musu tsoron Allah, don babu tsoron Allah a tare da mutumin da zai je ƙauye yana harbi kan mai uwa da wabi, ya harbi yaro, ya harbi mace, ya harbi mai ciki, ya ci mutuncin tsoho, ya ta yin abubuwa ba kan gado. Ko da yana faɗa wai an saba masa ne, to wanda ya saba maka shi ka je kana harbi? Ashe kaga wannan mutum jahili ne. Shi ko jahili babu abin da ba zai iya yi ba saboda baƙin jahilci. To yanzu an kashe nomadic education a wannan ƙasa tamu Najeriya, an yi fatali da nomadic education. Wannan ya haifar da matsalar jahilci. Dr. Ahmad Abubakar Gumi, Allah ya saka masa da alkhairi, da ya ga abin da ke faruwa tsakanin rigimar nan ta Fulanin daji da sace mutane, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ya yi wata mubadara. Ya ga yana da rawar da zai taka, sai ya haɗa malamai da matasa, ana shiga daji ana yi wa Fulanin wa'azi. Tun suna cewa kada ku ƙaraso, za mu harbe ku, har aka wayi gari Fulanin sun karɓe su. Bayan sun karɓe su, za a yi ma Fulanin wa'azi, a buɗe musu islamiyya, a kawo musu malamai, wasu su kawo makami su tuba. Abin ya fara sauƙi. Sai maƙiya Allah suka tuhumci Dr. Ahmad cewa shi ma Bafulatani ne, yana goyon bayan 'yan uwansa Fulani. Tuhuma ta farko. Na biyu, aka tuhume shi shi ma ɗan ta'adda ne. Na uku, kai tuhuma dai ba kan gado. Ya buga, ya buga, har dai ya samu rauni, ya janye, koma gefe. Sai Allah ya kawo ɗan uwa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Asadus Sunna yana ɗibar jama'a a shiga daji a yawa Fulanin nan wa'azi. A wani lokaci a tattauna da su, meye matsalar ku da kuke kashe mutane? Wasu su faɗa, wasu ma su ƙi saurare, don ba yadda za ka yi duk iya wa'azinka a ce kowa ya yarda da kai, bai yiwuwa. To a yanda yake faɗa, ana samun maslaha, ana yin sulhu. Na san kwanan baya ya jagoranci sulhu a Birnin Gwari, wanda da hanyar Birnin Gwari duk wanda ya santa nan ya san ba ta biyuwa. Yau ko an dawo cin kasuwar Birnin Gwari, hanya ana binta 24 hours. Daga nan kuma ba a sake kama kowa ba, an dai dan samu sauƙi. Idan ka ce a'a, abin da yake yi kuskure ne, ba sulhu za a yi ba, a kashe mutanen nan, to ka ware waɗanda kake ganin za a kashe cikin Fulanin, domin Fulani ƙabila ce mai girman da ba mai iya cewa a kashe Fulani gaba ɗaya sai mahaukaci. Na taɓa jin wani ya ce inda za a gama da Fulani gaba ɗaya da za a zauna lafiya. Haka wani ya faɗa, inda za a gama da Fulani gaba ɗaya za a zauna lafiya. Ƙila kuma uwar shi ba Fulatana ce fa, uban shi ya auro ta, amma ya manta yana cewa da za a gama da Fulani gaba ɗaya. Fulanin da zaka gama da su na Abuja kake nufi, ko na Zamfara, ko na Sokoto, ko na Kano, ko a'a Fulanin da ke Filato, ko na Nasarawa, ko na Taraba, ko na Adamawa, ko na Benue, ko na wanda Fulanin za ka gama da su? Ko dai za ka tsallaka Nijar ka gama da Fulanin can da na Burkina Faso? Ashe kaga wannan tunani ne na mara hankali. Babu wata matsala, babu wata hanya sai dai a kashe mutane, shine kaɗai maslaha. Me yasa mutane suke da son rai? Babu wanda zai goyi baya mai hankali da zai goyi bayan abin da su Bello Turji suke yi. Kuma Bello Turji wannan abin da yake ba yana yi bane da yawun Fulani, a'a, ƴan uwansa Fulani ma suna cutatuwa da shi. Ya ƙwace ma wasu shanu, ya kora wasu sun yi hijira, ya kashe wasu, ba abin da ba su yi ba. So wa'inda ya kashe Fulani su kuma ya za ka yi da su?
Bafulatani ya ji bala'i a wajen su Bello Turji, ya gudo gari, ku kuma na gari kun kwaɗe shi, ina zai sa kansa? Ƙarshe ya ce, kai, ni ma dai bari in shiga. Sai a waye gari abu ya ƙara me? Ya ƙara ta'azzara. Wannan ƙoƙari da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yake yi, har sai da ya kai wasu suka yi bidiyo, wai ga yanan ana sanyawa Asadus Sunnah kuɗi a boot. Wallahi, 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 ka guji maganar da Allah zai tambaye ka ranar lahira ka kasa ba da amsa. Ba zan ce tare aka haife mu ba, amma dai na san shi kamar shekara 25 karanci. Tare muke karatu, tare muke yawon wa'azi tun kafin 2000, tun wuraren 98, 97 zuwa 95. Ai kaga akwai 'yan kwanaki ko muna tare da shi muna yawon wa'azi. Kaga na san shi. Maganan nan da muke yi da ku, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah bai da gidan zama, matansa uku duk gidan haya suke wuri daban-daban. Kuma ba bai da hanyar da zai yi gidan bane, amma ba shi ne abin da ya dame ba. To ina kuɗin da ake bashi? A jiya ya yi bidiyo ya fito motocinsa uku, ɗaya motar wa'azi ce bus, gwamnan Kaduna ya bayar. Ɗaya kuma motar su ce fara da suke yawon wa'azi, tuntuni na san shi da wannan motar. Ɗaya kuma siya ya yi bashi yana biya a hankali har ya biya. Amma cewa aka yi ga nan an bashi mota, an bashi kuɗi, ana zuba masa a boot, ya je ya riƙa haɗa kai da su Bello Turji ana kashe mutane. Wannan ya yi daidai da hankali? Ya kamata mutane mu ji tsoron Allah, mu sani Allah zai tambaye mu. Allah zai tambaye mu ranar tashin alkiyama. Shi ma ƙoƙarin da yake yi, idan ya gaji ya bari. Ina tambayan mutane, idan ka ce yau ba za a yi sulhu ba da 'yan ta'adda, to mun yadda da kai, kana da wata mafitar? Bana dai shekara 13 ana fitinan nan ba a kawo ƙarshen ta ba. Bana shekara 13 kenan da wannan bandit ba a kawo ƙarshensa ba, kuma faɗan ake ba dare ba rana, fidda kuɗi ake, kashe sojoji ake, rigimar ta ƙi mutuwa. To in ka ce kada a yi sulhu, mun yadda, kana da wata mafitar? Wani ya ce mun wai gwamnati su yaƙe su. To da me suke yi shekara 13? Shekara 13 zaune suke? Yaƙar ake yi ai. Idan ka ce ai gwamnati ba su ƙoƙari, wasu na tuhumar gwamnati wai ba su ƙoƙari. Akwai ƙoƙarin da ya fi mutum ya je yana soja a kashe shi? Soja nawa aka kashe a Zamfara? Soja nawa aka kashe a Sokoto? Akwai wanda bai son ransa ne? Mutum ya je faɗa akan fitina an kashe shi, an dawo da gawarsa, kuma ka zo kana cewa baya ƙoƙari. Kai me yasa ba za ka ba mai ƙoƙari? Ko ba haka ba? Idan ka ga wani bai iya ba, ai na zaune ne gwanin me? Gwanin kokowa. Sojoji sai ba da ransu suke yi, sai rasa ransu suke yi, wasu ma a daddatse masa hannuwa, duk kuna gani, amma cewa ake ba su ƙoƙari. Wai me yasa 'yan Najeriya ba ma da godiya Allah? Idan mutum ya mana alheri babu godewa. Jami'an tsaronmu na Najeriya wallahi suna yin bakin ƙoƙarinsu, kuma babu inda babu conspiracy, babu inda babu makirce-makirce a duniya. Kowace ƙasa wasu na gini ne, wasu na rusawa. Tunda aka samu a gwamnatin manzon Allah, annabi yana gini, wasu na rusawa, annabi yana gini, wasu na rusawa. Kai baka isa ka ce taka ba za a samu haka ba, domin da kai da shi wa ya fi gata a wurin Allah? Wai duka me nake so in gwada mana? Abubuwan nan fa ya shafe ni, ya shafe ka. Wani ma gori yake yi wai cewa shi Asadus Sunnah ba ɗan Zamfara ba ne, wai ba ɗan Zamfara ba ne, don haka me ya kai shi Zamfara? To ai musulmi ne, ko musuluncin ma za ka kore shi? Idan kana da abin yi, kai ka zo ka yi. Ni wallahi wanda zai zo yana zargin wani ba shi bane nake so. Wa yake da solution, kuma everlasting solution? Ko ba haka ba? Wa yake da mafita? Duk wanda yake da mafita, ni ka gaya mani, zan isar inda Allah ya sa ina iya isarwa. In dai kana da wata mafita da za a magance wannan matsala, a ce an daina kashe kowa, an daina kama kowa, an daina cin mutuncin kowa. Da aka ce mutane ga su a bada miliyan ɗaya ɗaya ko a kashe su, aka ƙi bada miliyan ɗaya ɗayan, mutum 38 aka yi ma yankan rago saboda miliyan ɗaya ɗaya. Don Allah, ko local government chairman ba zai iya biyan miliyan ɗaya ɗaya ba? Local government chairman bai iya biyan 38 million a ceci ran mutanen? Ba a biya ba, aka kashe su. Shi kuma wanda ake ganin bai yi ƙoƙari ba, ya je aka yi sulhun na aka ɗauko mutum 32 aka bashi da rai.
Kai da kake cewa sulhu bin nan ba mafita ba ce, da cikin 30 ɗin nan mutum akwai uwar shi ko uban shi, zai ce an kyauta. Ko ba haka ba? Inda akwai uwar shi ko uban shi aka karɓo su, zai ji daɗi. To waɗanda aka karɓo uwayen wasu ne, yayyen wasu ne, ƴan uwan wasu ne. A jiya jiyan nan na samu labarin sun ƙara karɓo sama da mutum 40, bayan a yankin Birnin Gwari sun karɓo sama da mutum 150 wanda aka fitar da su daga wannan fitina. Ni ban kai imaninsa ba, abin da yake iyawa ban iyawa, ni ban kai haka ba. Matsala ta ma ta neman abinci ta ishe ni, ni mai iyali ne. An lura, ban iyawa, abin da yake yi ban iyawa, kuma wallahi ban zagin shi, sai dai in masa addu'a Allah ya bashi nasara. Duk wanda yake so ya kawo ƙarshen fitinan nan, ta gwamnati ne, ta yaƙi ne, in dai za ka kawo ƙarshen matsalar arewa ta tsaro, Allah ya baka nasara. Duk mai so a kawo ƙarshen fitinan nan, Allah ka bashi nasara. Mu abin da muke fata, yankinmu Allah ya zaunar da mu lafiya. Fatanmu kenan, yankinmu Allah ya zaunar da mu lafiya. Idan na tsaya nan na zargi jami'an tsaro, ban da dalili. Yauwa, ban da dalili bare in zarge su. Amma tabbas cewa akwai sakacin gwamnati, lalle akwai. Shawarar da za mu bayar, mun bada a asirce, mun bada a bayyane, a fahimtar mu, Allah shine ya san daidai. Ƙabilancin da ake so a dasa, aka turo Kaltume Alumbe Jitami, wannan arniyan nan 'yar Jigawa. Tun farko muka ce wannan matar da take nema ta yaga Hausawa da Fulani, wannan fa tana da manufa. Aiko ta aka yi, kwangila aka bata. Sati ɗaya matan nan ta hau wuya na, ga malamin Fulani, ga kaza, ga wani ya zo. Tun tana yaga ta har sauran malamai suka shigo, ta rasa yanzu wa za ta yaga. Ba a yi ba. Videos ɗin suna nan. Daga baya ta fito ta ce ita fa ba musulma ba ce. Da kanta Allah ya matsi bakinta ta ce ita fa ba musulma ba ce. Har yau ba mai nuna maka ita. Matasa, muna jan kunnen ku, duk wanda zai fito ya muku ƙarya wai shi ɗan gwagwarmaya ne, ƙila yana ƙasar waje ko yana ƙetare, ya muku ƙarya shi ɗan gwagwarmaya ne, wallahi in dai ba shari'ar musulunci zai kafa ba, shi ma nema yake samu dama ya zalunce ku. Az-zulmu min shiyamin nufusi, wa in tajid za'ifatin fali illatin la yazlimu. Babu wasu 'yan gwagwarmaya da suka kai annabawan Allah. Su ne 'yan gwagwarmaya na gaskiya waɗanda suka yi gwagwarmaya akan a tabbatar da haƙƙin Allah, a tabbatar da la ilaha illallah. Waɗanda suka biyo bayan annabawa su ne malamai. Ba wani wanda ya kai malamai gwagwarmaya. Da yawa sun rasa rayukansu, da yawa sun rasa duk abin da za su rasa, wasu ma sun mutu a kurkuku saboda gwagwarmaya. Amma sai a wayi gari a je a ɗau kuɗi a ba yaro ƙarami ya hau midiya yana cewa malamai sun lalace. Duk da lalacewa malaman, sun fi ubansa mutunci ba. Ku lura da wani abu, malaman a lalace sun fi ubansa mutunci, amma bai wa ubansa wa'azi ba, yana wa malamai zage-zage. An ba shi ɗan kuɗin sayan data, ya fito yana zagin malamai ba sa faɗa wa gwamnati gaskiya. To kai wa ya riƙe ka? Idan malami ya wata magana aka kama shi aka kulle, uwarwa kuke masa? Nawa kuke kaiwa gidansa? Maƙaryata, yara ne marasa kunya ake ɗaukar kuɗi a basu, kawai aikinsu shine zubar da mutuncin malamai. Kada malamai su sa baki a siyasa. Malami ya yi shiru, ƙasa tana lalacewa sai ya gum. Yawwa, ce ku malamai ne na Allah ne, ku yi addu'a a karamakalla, ku yi addu'a. Mutane sun kasa yadda cewa malamai a yanzu ba irin malaman da ka sani da bane. Duk wata takarda da kake ji da ita ta boko a yau, a matsayinka na barista, za ka samu malamin ma baristan ne. In kai injiniya ne, malamin ma injiniya ne bayan malinta. Idan ka karanta kaza, malamin ma ya karanta kaza. Su ba yadda za ka yi ka sa shi ya shiru, saboda is current, malami ne wayayye, dole in ya ga ba daidai ba ya faɗa. Ana ce ma masifar ƙabilanci ta danno cikinmu, kai kuma kana wata magana daban, wai ana ba malamai kuɗi. Duk wanda yake cewa an ba malamai kuɗi, ya kawo malamin da aka ba kuɗi, kuma ya kawo nawa aka ba shi, sannan maganin me suka mai, ko ba haka ba? Sai ya kawo.
Riguna fa, mutum ya ɗauki riga ya ba malami, in ya sa ce to kaga dubi riguna da malaman nan ke sawa. Wai faɗa yake da rigan malam. To ka bari in ya fito tsirara sai kai dariya. Tun da haka ce so ya fito ba riga sai kai dariya ka ji daɗi. Limamin ka ya fito tsirara, kana jin daɗi, ya talauce. Yasa kowa je nemi sana'a. Malamai da almajirai na ilimi, ku je ku nemi sana'a, kada a rena ku. Mutane mafi yawa ba sa ganin mutuncin malaman addini. Mafi yawa, ban ce duka ba, amma mafi yawa. To kaji, kuma malamai ba za su gushe ba cikin rufin asiri. A nan Abuja, malaman da na duk limamin da zaka kira daga lecturer a university kaza, yadda ake biyan ka haka ake biyan sa. Ya ake ka sai mota, shi ba zai iya sayan mota ba. Kai taka siya kai, shi kuma tashi bashi akai. Saboda dai sharri. Kai lecturer ne, shi ma lecturer ne. Kana aikin gwamnati, shi ma yana yi. Kana aikin banki, shi ma yana yi. Ai ba jahili ba ne. Kana kasuwanci, shi ma yana yi. Ya iya. Jama'a, mu gyara harsunanmu, mu gyara zukatanmu, mu gyara, domin a lahira idan Allah ya tambaye ka, wanda yake baka 100 kwabo kana zagin malamai, wallahi bai iya kare ka.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.